حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Laraba, wanda ya daidai da 17 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 21 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 95 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafar shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Hajji, kamar yadda wancan sati muka tashi akan hadisin Sayyidina Umar bin Al-Khattab, yau kuma za mu tashi ne akan hadisin ɗansa Abdullahi bin Umar. Za mu tashi akan hadisin Ibn Umar. Malam ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu. Har yanzu muna cikin wato ainihin babu sifatil Hajj, ko? Har yanzu muna cikin babu sifatil Hajj, kuma insha Allahu a wannan zama ne za mu ƙarƙare shi bayan tsawon lokaci da muka ɗauka muna karatu a cikinsa. A yanzu muna cikin babu sifatil Hajj wa dukhuli Makka. A malam ya ce wa an Ibn Umar, an yi ruwa daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin Al-Khattab. Ice annal Abbasa, tabbas Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, ista'azana, ya nemi izini na Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Izinin me? Ayyabi ta bi Makka, ya kwana a Makka, layaliya Minan, a dararen kwanan Mina. In kun tuna dama mun gangaro, yanzu muna cikin ayyamu Minan, wanda su ne dai ayyamu tashriq, 11 ga wata, 12 ga wata, 14 ga wata, kwanaki guda huɗu wato ainihin bayan yawmun nahari. Duk da cewa kamar yadda za mu karanta da ku, akwai malaman da suke ganin har ranar 10 ga wata ma tana cikin wato ainihin ayyamu Minan, tana cikin ayyamu tashriq. Saboda haka suna ganin kwanaki huɗu ne, wanda Imamu San'ani a cikin Subulus Salam shi ma ra'ayinsa kenan. Abdullahi ɗan Umar yake ba mu labari, Abbas ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyabita bi Makka, ya dinga kwana a Makka, layali Minan, a kwanakin Mina. Mun tattauna da ku wancan satin. Daga cikin malamai akwai masu ganin cewa wajibi ne alhaji ya kwana a Mina, wajibi ne. Wasu suna ganin ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne. Su kuma wanda suke ganin wajibin ne suka tattauna me ake nufi da kwana a Mina. Suka ce ya riski yawancin dare a Mina ɗin, duk wato ainihin dare ya riski yawancinsa, daga farkonsa ko daga ƙarshensa dai Yawancinsa ya same shi a Mina. Sannan suka ƙara tattaunawa, to wanda bai kwanan ba fa, wanda bai kwanan ba fa? An tattauna, ɗaya daga cikin a'imma yake cewa in ya bar kwana ɗaya bai kwana ba, wajibi a kansa shine ya ciyar da mudu. In ya kwana biyu bai kwana ba, ya ciyar da mudu biyu. In ya kwanaki ukun duk bai kwana a Mina ba, to kuma dole ne ya yanka. Allah ya sa ana tare da. A wata maganar tasa kuma dai da ake rawaitowa, ice a'a, idan bai kwana ɗaya ba yana da sulusud dami, ɗaya bisa ukun abin yanka. In yayi kwana biyu yana da sulusai ne a kansa. In ya kwana uku to yana da yanka complete a kansa. Yadda dai suka tattauna, za kuma mu karanta maganar waɗanda suka saba wannan magana. Cewa da yi ista'zana, ya nemi izini, wasu daga cikin malamai suka ce wannan yake nuna ma wajibi ne kwanan Mina. Shi isa ma da wani dalili zai sa ba zai kwana ba, ya nemi izini. Suka ce da ba wajibi ba ne kwanan Mina, da ba zai nemi izini ba, kawai sai ya tafiyarsa. Amma sai yake neman izini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa Imamu Ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, ya yi martani akan wannan, ya ce ba haka ba ne. Da a ce umarnin manzon Allah ya gabata kan cewa wajibi ne Alhaji ya riƙa kwana a Mina a wannan kwanaki ukun, to sai kuma ya zo ya nemi izini, sai a yi wannan magana. Amma cewa tunda ba wani umarnin Annabi da ya nuna wajibi ne kwana a Mina, ya nemi izini, wannan ba za ka ce wai dalili ne na yana nuna wajibi ne a kwana a Mina ba. Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin Fathu Zil Jalal wal Ikram yake cewa ba lallai ba ne cewa kawai dan ya nemi izini a ce wannan yana nuna wajibci. To dai hadisin gabanmu, ya nemi izini ya kwana bi Makka, a Makka, layaliya Minan, min ajli siqayatihi, saboda shayar da alhazai da yake yi. Wannan maganar shayar da alhazai da ta dawo wajen Abbas, da tana hannun mahaifin Ali bin Abi Talib, wato ainihin shi ma kuma ya gada ne daga iyayensu. In an koma cikin littattafan sira akwai labari akai yaya ta dawo hannun wato ainihin Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas babban Annabi ya nemi Annabi ya bashi dama ya riƙa kwana a Maka saboda shayar da alhazai da yake, shayar da alhazai da yake. Fa'adhina lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa izini. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne. Imamu San'ani a cikin hadisin akwai dalili da yake nuna annahu yajibul mabita bi Minan, yannan yana nuna wajibi ne a kwana a Mina, wanda amma mun yi bayani kan cewa wasu malaman sun faɗi wani abin da ba wannan ba. Shi yasa in ka koma cikin littafin Al-Muhalla a fi Sharhil Mujalla bil Hujaj wal Athar na Imam Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, a cikin Kitabul Hajji mas'ala ta 848 zaka ga yana cewa wa man lam yabit layali Minan, wanda bai kwana ba a dararen Mina amina biminan, faqad asa'a, to wannan ya muna na aiki, ya saba. Wala shay'a alaihi, amma babu komai a kansa. Wannan ita ce matafiyar Imam Ibn Hazm. Ko baka kwana a Mina ba, matuƙar dai kana zuwa ka yi jifanka ka koma, ka je ka kwana a Makka ko wani waje, amma dai baka kwana a Mina ba, ice ka da baka kyauta ba dai, ka yi laifi, amma wala shay'a alaihi, babu laifi a kansa, ba wani abu, ba zai yanka komai ba, ba zai ciyar da mudun komai ba, illa ri'a'a, in banda makiyaya. Makiyaya wannan za mu tattauna da ku a kansu, wannan makiyaya ne. Wa ahla siqayatil Abbasi, da kuma ahla siqayatil Abbas, kenan ba iya Abbas ɗin ba, wanda suka gaji shayar da alhazan ma da suke yi har yanzu, ai ana shayar da alhazai ko? To waɗannan ba dole ba ne ba su kwana a Mina, Za su iya tahowa Makka saboda wannan aikin na siqayatul hujjaj. Fala nakrahu lahumul mabita, ice su kam wannan babu wani laifi a kansu, ba ma ganin cewa ba su daidai ba, fi ghairi minan, su kwana a inda ba Mina ba. Ice bal lirri'a'i, ice kai su makiyaya ma suna da dama ayyarmu yawman wa yada'u yawma, su yi jifa yau, gobe su ƙi yin jifa har kwanakin su ƙare. An gane? Sun zo sun yi jamratul Aqaba a ranar 10 ga wata ko, to saura ayyami minan, za su iya yin jifa 11, su ƙi yin jifa 12, su dawo su yi jifa a yawmul, ya sunansa, a yawmun nafri, ranar 13 ga wata. Haka Allah ya sa an gane. To yaya wannan kwana ɗayan da suka tsallake? Shi dai a wajen Imamu Ibn Hazmin sun ci lalai kawai, shi kenan. Sai ya kawo hadisi, ya ce wato ainihin ruwina min tsariƙi Abi Dawud قال أخبرنا مسدد قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن عبد الله ومحمد ابني أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيهما عن أبي البداح ابن عدي عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص للرعاء. Annabi ya yi rukusa ga makiyaya, ayyarmu yauman, su yi jifan yau, wa ya da'u yauma, su bar kwana ɗaya, yau su yi jifa su bar kwana ɗaya. Fasahha bi hazal khabar, Ibn Hazmin ya ce sai ya zama ya inganta da wannan hadisi, annan ramya, cewa shi fa jifa a kwanakin minan nan, fi kulli yawmin min ayyami minan laysa fardan. Kun ga a wajen Imam Ibn Hazm ba farilla ba ne jifa kullum a kwanakin Mina. Allah isa ana ganewa. Amma ba wannan a wajen Imam Ibn Hazm ne, amma wasunsa sun saba masa a cikin wannan wato ainihin matafiya ɗin, kamar yadda za mu karanta da ku a nan gaba. Amma dai wannan yana nuna mana cewa kwana a Mina kam wanda bai kwana ba babu komai a kansa, saboda rashin dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya umarni da kwana a Minan, wanda umarnin ne zai mai da haka wajibi. Malam ya ce wa an Asim bin Adi, an yi ruwaya daga Asim bin Adi radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ice tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, rakhasa. In an ce rakhasa shine yayi sauƙi kenan, da abun ba haka yake ba, amma yanzu rakhasa yayi sauƙi, liri'a'il ibili, ga masu kiwon raƙuma. A nan wajen in an ce arri'a'u, jam'u ne na arra'u, makiyayi. Arri'a'u masu makiyaya, makiyayan raƙuma. Al'ibil a nan wajen, Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram ya ce al'ibil ɗin da ake magana a nan raƙuman alhazai da suka zo a kansu aikin hajji. Tun da yanzu alhazai za su riƙa su kwana a Mina, da safe su fita bayan zawali su yi jifa, su ƙara dawowa su kwana a Mina. Yanzu ba sa buƙatar raƙuman su ringa hawa su je wani waje. Na ɗaya kenan. Sannan raƙuman suna buƙatar abinci da abin sha. To dole sai an samu wanda za su dinga kai raƙuman nan kiwo. To wa'annan wanda za su dinga kai raƙuman kiwo, sai Annabi ya musu uzuri, ya yi musu rukusa: ku ba sai kun kwana a Mina ba, kwa iya tafiya ku kai raƙuma kiwo, ku kwana a wani waje. Allah ya sa ana tare da yawwa. To shine rakhasa li ri'a'il ibili fil baitutati, cikin kwana. In an ce albaituta, baccin dare kenan, kwana in ji Sakkwatawa. Fil baitutati aminan, su riƙa kwana, an musu rukusa cikin kwana a Mina. Yarmuna yawman nahari, za su yi jifa yawman nahari, ranar yanka, ranar 10 ga wata.
Wannan mun tattauna da ku a ranar za abin da Alhaji zai fara yi, zai je yi Jamratul Aqaba. In ya je Jamratul Aqaba, ya zo ya yanka, ya aski, ya je kuma ya yi ɗawafi. In ya cakuɗa ya gabatar da kowanne ya fara gabatarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai. Maimakon ya fara yin jifa sai je fara yanka, ko ya fara aski, ko ya fara yin tawaful ifada, kowanne ya cakuɗa, ba komai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan jifan na yawman nahari shine Jamratul Aqaba. Ya musu uzuri su yi jifa ranar 10 ga wata. Thumma yarmuna al-ghada, sannan gobe, gobe kenan nawa ga wata? 11 ga wata, shi ma su yi jifa. Min ba'di wa min ba'di al-ghadi liyawmaini, sannan su ƙara yin jifan 12 ga wata ranar 11 ga wata. Bari in ƙara yin bayani. Abinda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwayar gaban ake nufi, su makiyaya an yi musu sauƙi. Ranar 10 ga wata za su zo za su yi jifa na Jamratul Aqaba. In suka yi jifan Jamratul Aqaba, gobe za su dawo sai su yi jifa na ranar 11 ga wata. Sai kuma kashi gari, ƙa'ida ai za a ƙara yin jifa. To a ranar sai su ƙara yin jifan gobe. Saboda haka in su ka tafi gobe, ba za su dawo su yi jifa ba. Ana ganewa? Shi isa sai aka ci wato ainihin thumma yarmuna al-ghada wa min ba'di al-ghadi al-yawmayn, si jifan kwana 2 a ranar 11 ga wata. Thumma yarmuna yawman nafri, sannan kuma sai su zo su yi jifan yawman nafri. Yawman nafri shine ranar 13 ga wata. Me yasa aka ce mata yawmun nafri? Saboda ranar alhazai suke tafiya kuma kowa an gama aikin hajji ya tafi gida. To ana cewa al-yawmun nafaril awwal, ana cewa al-yawmun nafar sani. Wanne ne al-yawmun nafarul awwal? Ranar 12 ga wata, saboda Allah ya ba da dama ranar 12 za ka iya tafiya. Amma wanda ya tsaya zuwa ga 13 ga wata kam, ka san ya fi ka falala. To tun da ranar 12 ma ana iya tafiya, ita ma sai aka kira ta da yawmun nafari. To ranar 13 ga wata ma ana iya tafiya, sai aka kira ta da yawmun nafri. To dan a gane wannan daga waccan, sai ake ce wannan al-yawmun nafarul awwal, wannan al-yawmun nafarul thani. Allah ya sa muna ganewa. To a nan hadisin gaban mu kenan, yawman nafri al-asani ake magana. Hadisin gaban mu, ruwayar gaban mu, abinda take cewa a taƙaice, an yi wa makiyaya sauƙi, ba sai sun kwana a Mina ba, ba sai sun kwana a Mina ba. Za su yi jifa ranar 10 ga wata, kashe gari za su yi jifa, sai kuma su ƙara yin jifan 12 ga wata, sai su tafi harkar kiwonsu, sai kuma ranar 13 ga wata za su zo su yi jifa, shikenan. Amma in ka koma cikin Muwatta ta Imamu Malik, Allah ya masa rahama, Imamu Daril Hijira, ya ce abin da ake nufi da wannan hadisin bayan da ni yanzu ne bayani, ice ba haka ake nufi ba. Bayanin da nai shine bayanin da Imamu San'ani ya. In ka koma cikin wato ainihin Subulus Salam za ka tarar da haka. In ka koma cikin Tuhfatul Ahwazi na Sheikh Al-Mubarak Furi za ka tarar da irin wannan bayanin da dai. In ka koma cikin Aunul Ma'bud za ka tarar da irin waɗannan bayanan. Amma Imam Malik sai ce ba haka ake nufi ba. Sai a Muwatta ce abin da ake nufi shi za su yi wato ainihin Jamratul Aqaba. Idan suka yi Jamratul Aqaba, za su wato ainihin tafi harkar kiwonsu, sai ranar 12 ga wata za su dawo, Sai su rama jifan ranar 11 ga wata da ya wuce su. An gane? Sai kuma su yi na ranar 12 ga wata, sai su kuma komawa kiwonsu. In suka sai kuma su ƙara dawowa su yi na 13 ga wata idan za su jinkirta. In kuma ba za su jinkirta ba, ranar 12n za su tafi. Shikenan, ranar in suka yi jifan da ya wuce su na jiya, suka yi na yau, to shikenan. Allah ya sa an gane. Ya ce saboda me? Ya ce ai ba a ɗorawa mutum abu har sai lokacin wajabcin abin ya hau kansa. Abin da Imam Malik yake so ya ce mana, ta ya za ka yi ka ce musu ranar 11 ga wata su yi jifar ranar 12 ga wata bayan ranar 12 ga watan ba ta zo ba? Ai sai ta zo jifan yake zama wajibi a kansu. To in wani uzuri ya hana su su yi, sai su dawo daga baya su rama, in ji Imamu Malik. Amma idan ka koma cikin Bahjatul Masalik bi sharhin Muwatta'il Imam Malik, wanda aka fi sani da wato ainihin Sharhu Zurqani, zaka tarar Imamu Zurqani a ƙarƙashin wannan hadisin, shi ma yana a ƙarƙashin wannan bayanin na Imamu Malik, shi ma da ya zo wannan gabar sai wa Imamu Malik istidraki, ice gaskiya ba haka zahirin hadisin yake nuna ba. Abinda zahirin hadisin yake nuna, ranar 10 ga wata, yawmun nahari, ana jin an gane, ranar ne za su yi jifar ranar da na kashe garin ranar. Kaga kuma wata magana ta daban ku, idan kuna tare da ni kenan. Imamu Zurqani yana ganin ranar 10 ga wata, ranar da za su yi Jamratul Aqaba, ranar za su yi jifan Jamratul Aqaba, sannan kuma za su yi jifan ranar 11 ga wata. Ina jin an gane. Sai kuma su tafi harkar kiwonsu, ba za su dawo ba kenan sai yaushe? Sai ranar 12 kuma ga wata za su ƙara dawo. Wannan wata magana ce ta wato ainihin shi ma Imamu Zurqani. In ka koma wannan ruwayar, za ka ga a gabanmu malam ya ce rawahul khamsa, al-khamsa ne suka yi ruwayar hadisin. Za ga kenan ma adal Bukhari wa Muslim. Imam Tirmidhi yana da hadisin, Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah yana da hadisin kenan, Imam Ahmad bin Hanbal yana da hadisin, kai har na ce ma Imam Malik ma yana da hadisin a Muwatta da sauransu. Don ka koma cikin Sunan Tirmidhi, za ka tarar da hadisin mai namba 955. Ga lafazin hadisin, yake cewa hadisin ta hanyar Asim bin Adi an abihi qala rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi rukhsa liri'a'il ibili, ga makiyaya na raƙuma, fil baitutati ayyarmu yawman nahari, ya musu sauƙi cikin kwana a Mina, ba sai sun kwana ba, amma ayyarmu yawman nahari, su yi jifa ranar 10 ga wata, thumma yajma'u ramya yawmaini ba'da yawmin nahari. Ka gani? Thumma yajma'u, sannan sai su haɗa ramya yawmaini, jifan kwana biyu, su yi su a rana ɗaya. A wace ranar za su yi? Ba'da yawmin nahari, bayan ranar yanka. Yaushe ne bayan ranar yanka? Ranar 11 ga wata kenan. Shine wannan kuma zai nuna ma fassarar da nema na farko ta su Imamu San'ani ita ce take da goyon bayan wannan hadisin, cewa za su yi jifa ranar 10 ga wata, sai kuma su dawo kashe gari ranar 11 ga wata, sai su yi jifan ranar, sai su yi jifan kashe garin ranar, ranar 12 ga wata, sai su tafi kuma sai 13 ga wata su dawo. To kuma Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijira, zai yi ma magana da ka? Ba zai yi ma magana da ka ba. Shi yasa wannan ruwayar ta Imamu Tirmidhi din, in ka ci gaba da karanta ta, sai ce fayarmunahu fi ahadihima, sai su yi jifan a cikin ɗaya daga cikin kwanaki guda biyun da suka haɗe. Kwanaki guda biyun da suka haɗe, ranar yaushe da yaushe suka haɗe?
Ranar jifan 11 ga wata da 12 ga wata suka haɗe, to fayarmuna fi ahadihima, su yi jifan ɗaya daga cikin wannan kwanaki guda biyu. Ko su yi jifan a ranar 11 ga wata, su yi jifan 11 ga wata, su kuma yi jifan 12 ga wata, ko su bari sai 12 ga wata, sai su zo sai su yi jifan ranar 11 ga wata da ya wuce su rama, su kuma yi jifan ranar 12 ga wata da suke ciki, su yi alƙada wal ada. Allah isa ana ganewa kuwa. Ana tare da ni, karɓan tabalo koko na ni kaɗai. A taƙaice, in na tattare mana abin, za mu fahimci cewa kamar muna da magana uku a gabanmu. Akwai maganar Imamu Zurƙani cewa ai tun ranar 10 ga wata, yawmun nahari, ma za su haɗa jifan kwana biyu. Akwai kuma maganar Imamu Malik cewa sai ranar 12 ga wata za su zo sai su yi jifan ranar 11 da kuma ranar 12. Akwai kuma Imam Malik da masu irin ra'ayinsa kenan. Akwai kuma maganar su Imamu San'ani da masu irin ra'ayinsa, wanda su kuma suke cewa ranar 11 ga wata, kashe garin yawmun nahari, za su zo su yi jifan ranar 12 ga wata, sai su tsallake 12, sai 13 ga wata, sai kuma su dawo su yi jifa. A taƙaice, abinda wannan hadisan guda biyu suke nuna mana, shi wanda yake shayar da alhazai da kuma wanda yake makiyayi ne na raƙuma, an mar sauƙi, ba sai ya kwana a Mina ba, balma an ba shi damar tsallake, yau ya jifa, gobe ya tsallake, jibi ya dawo, yau ya jifa, gobe ya tsallake. Duk bayanan da wa'annan malamai suka yi, za a ga suna tabbatar da yau zai jifa, gobe ya tsallake, jibi ya dawo. To Imam Ibn Hazmin shi bai ma ambaci cewa zai dawo kuma ya rama ko abin nan ba. In kuma ya ambata ma dai ban karanta gurin ba. Wallahu ta'ala a'lam. To mu ci gaba. Malam ya ce wa an Abi Bakar radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Abubakar ta Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya khatabana, ya yi mana khutuba, yawman nahari, ranar yanka. Ranar me? Yanka. Imamu San'ani ya ce wannan hadisin malam ya kawo mana shi ne don ya nuna mana shar'antuwar yin huɗuba yawmun nahari, kuma wannan huɗubar ba huɗubar idi ba ce, ba huɗubar idi ba ce. An san an yi huɗubar idi ai ko yawmun nahari, to ba huɗubar idi ba ce. In ka lissafa kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba yawmu Arafa, ba ɗaya ba, ya yi huɗuba yawmun nahari, khutubatu Idil Adha, ya yi huɗubar idi yawmun nahari, ya yi wata huɗubar kuma wadda ba huɗubar idi ba. Huɗuba ta nawa kenan? Uku kenan. To ita ce wannan. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. An gane? Malam ya ce wa an Sarra binti Nabahan radiyallahu anha, an yi ruwaya daga Sarra binti Nabahan, Allah ya ƙara yarda da ita, ƙalat, ta ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da abinci su tabbata a gare shi ya yi mana huɗuba yawmar ru'usi, ranar kawuna. Yawmar ru'usi, in an ce ar-ru'usu jam'u ne, jam'i ne na ar-ra'su. Yaushe ne wato ainihin yawmar ru'us? Shine ranar 11 ga wata, kashe garin ranar babbar sallah. Ana ganewa? Me yasa aka ce da ita yawmur ru'usi, ranar kawuna? Malamai suka ce saboda jiya yawmun nahari kun yanka dabbobin layya da dabbobin hadaya, yau kashe gari an dafa kawunansu ana ci. Za a ga ƙasar Hausa haka ake yi ko? Yau in an yau babbar sallah, dama mata suna nan sun mai da hankali Akan suyar hanji, ko an shanya nama, shine ayyamut tashrik, an shanya nama. Kashe gari su kuma maza sun babbake musu kawuna, yau an wanke kai an kaza, insha Allahu ko a daren yawmun nahari ko kashe gari kan dabba yana wuta. To wajen rana yamma kam insha Allahu in ka zo da biredin ka za ka same shi. Ranar ake kwakule idanuwa, shi za ake cewa ranar yawmur ru'us, ranar kawuna, ranar 11 ga wata. To ranar 11 ga wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba, in ji wannan sahabiya. Wannan huɗuba ta nawa kenan? Huɗuba ta huɗu. Kaga da Allah yanda Ibn Hajar ya ba aikin hajjin nan ya sakace shi, ba wani abu da bai bari ba. Za mu gani har fitar annabi daga Maka sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sakacen nan da ya bai kai sakacen da Imam Ibn Hazm ne ba a cikin Kitabu Hajjatil Wada. Littafi ne tafkeke, ina jin an gane, ya yi ɗaya da rabin wannan, kawai hajjin annabi ne daga fitarsa zuwa dawowarsa sallallahu alaihi wasallam. Ina nan a kasuwa an kawo shi da ƙyar, zai ɗan ɗara wannan kaɗan. Ku garzaya ku siya kan ya ƙare, ₦25,000. Ƙwarai kuwa, kaɗan ya ɗanɗara wannan tudu, ₦25,000. Kasan mu yanda muke damuwa da tsadar da suke a littafi, shinkafa ma ba ta tsada ba damun mu haka. Saboda shinkafa ka ɗan iya yin azumi, ka ɗan sha kwaki, ka ɗan kaza, amma littafi haka za ka siya wallahi. Tunda Bahaushe yake cewa kukan zuci, ni ban taɓa kukan zuci ba sai da na siya wani littafi. Na daɗe ina jiran littafin nan a kawo shi. Tun ana cewa yana suto, ina jin aka dawo yana ruwa ana kaza. Littafin da bai fi ₦800 ba sai da na siye shi ₦7,000. Kuka dai wiwi a zuciya, kuma dole in siya, ya zan yi? Inda ka san jini ne a ce sai an ƙara ma jini, idan littafi ya shiga ranka kana son siya, haka yake. To Allah ya shirye su, ya sa su daina yi mana tsada. A faƙala alaysa haza awsat ayyamit tashriqi? Faƙala, tace sai annabi ya ce a cikin huɗubar tasa da yake, alaysa haza, wannan yinin ba shine awsat ayyamit tashriqi ba, yinin tsakiya a cikin ayyamut tashriq? To a wannan gabar ne ku kalla, in dai ranar 11 ga wata za a ce mar tsakiyar ayyamut tashriq, to ashe akwai wasu ayyamut tashriq din a bayansa, akwai wasu a gabansa. Tunda in dai kana tsakiya, akwai wani a bayanka, akwai wani a baya a gabanka. To da wannan ne in ka kalla kuma yawmun ru'usu din na ranar 11 ga wata ne, to wacce na yini ne a bayanta? Ranar 10 ga wata, yawmun nahari. To da wannan ne Imamu San'ani ya ce wannan fa yake nuna ma ita ma fa 10 ga wata tana cikin ayyamu tashrik. Ko ba a gane ba? Tana cikin ayyamu minan. Saboda haka a wajen wato ainihin Imamu San'ani yana ma lissafin ayyamu tashrik, za ga kwanaki 4 ike lissafa ma, maimakon uku da muke ta faɗa. Ko muna cewa 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Shi kuma a'a, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Allah ya sa ana ganewa. Me hujjar sai ce ga nasi, alaysa haza awsata ayyamit tashrik? Yau ba shine ranar tsakiya ba a cikin ku ayyamut tashrik? Wani zai iya cewa a ya kuma za a ce wa 11 ga wata ita ce ta tsakiya, bayan a bayan ma an yi wannan lissafin rana ɗaya ce, a gaba kuma rana biyu ce? Sai a ce ai ranar 13 ga wata ba lallai Alhaji ya kai lokacin ba, saboda haka ana damuwa ne da ranar 12 ga wata, ita ce lallai za ka kai ta. Ko ranar 12 ga wata in ka ga dama Za ka iya yin tafiyarka. To kaga in ka kalli wannan lissafin, sai ga ranar 10 ga wata, ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata, lallai 11 ga wata ita ce a tsakiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaysa haza awsata ayyamit tashriqi? Alhadith yana nufin zuwa ƙarshen hadisi. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Me isa malam ya kawo mana wannan hadisin a nan gurin? Saboda ya nuna mana ashe ranar 11 ga wata ma ana yin huɗuba. To kuma me za a faɗa a huɗuba? Mun san duk huɗubobi ba da ake yi ba fa da ka ake yi ba, akwai abubuwan da ake faɗa. Huɗubar idi ƙaramin ta ƙaramar sallah, Idul Fitri, akwai abin da zaka gaya mutane shine zuciyar huɗubar. Ranar Idul Adha akwai abin da zaka faɗa shine zuciyar huɗubar. To a wannan huɗubar kuma fa me zaka gaya mutane? Shine ranar ce ranar farko da za su fara jifa na ayyamu Minan. Allah ya sa an gane, banda Jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba ranar 10 ga wata, kun ga ai iya Jamratul Aqaba suka jifa, ba su yi aljamratul sughra ba, ba su yi alwusta ba, kawai Aqaba suka yi. Amma ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, duk ukun za su ringa jifa. To za a yi wa alhazai huɗuba, a gaya musu hukunce-hukuncen wannan jifan, ya za su yi. Allah ya sa an gane. Ita ce kuma huɗuba ta huɗu a cikin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam San'ani ya tabbatar. Idan hadisin yana da tsawo, amma bari mu karanto shi a gurguje saboda akwai wa'azi a cikin hadisin. Lafazin hadisin gashi yanda yake, tace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa: atadaruna ayyu yawmin hadha? Kun san wane yini ne yau? Qalat, tace ita mai ruwaya, wa huwa al-yawmul ladhi yad'unahu yawmal qarri. Tace yinin kuma yinin da mutane suke ce masa ne kai yawmar ru'usi, yinin da mutane suke ce masa yawmar ru'usi ne. Qalu, tace sai sahabbai suka ce da shi: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka san wane yini ne wannan. Ƙala, sai annabi ya ce: haza awsatu ayyamit tashriqi, wannan shine yinin tsakiya na kwanakin at-tashriq, kwanakin shanyan nama. Ƙala, ice: atadruna ayyu baladin haza? Kun san wane gari ne wannan? Ƙalu, suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ne ya san kowane gari ne. Ƙala: hazal mash'arul haram. Ice to nan shine mash'arul haram. Shi yasa mun tattauna da ku a baya cewa wai ina ne al-mash'arul haram. Wasu malamai sun ce gaba ɗaya Mina ita ce al-mash'arul haram ko? To wannan zai iya zame musu dalili da za su maƙalewa. Ƙala, sai annabi ya ce: inni la adri, ni da kuke gani na ban sani ba, la'alli la alqakum ba'da ami haza, wataƙila ba zan ƙara gamuwa da ku ba bayan wannan shekara ɗin. Ala, ku saurara, wa inna dima'akum, tabbas jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku, alaikum, a tsakaninku, haramun, haramun ne wani ya zub da jinin wani, wani ya wato ainihin ci dukiyar wani, wani ya afka cikin mutuncin wani. A ka hurmati baladikum haza, kamar yadda wannan gari na Makka ike haramun ne a yi yaƙi a cikinsa, hatta talƙauna rabbakum, har ku gamu da Ubangijinku, ba sanda jininku, dukiyarku, mutuncinku zai halatta a tsakaninku. Fa yas'alukum, Ubangijinku ya tambaye ku, an a'malikum, dangane da abin da kuka aikata. Ala, annabi ya ce ku saurara, falyuballigh adnakum aqsakum, wanda yake kusa ya isar da na nesa. Ala hal ballaghtu, shin na isar muku da saƙon Allah? Falamma qadimna almadina, tace yayin da kuma muka dawo garin Madina, lam yalbith illa qalila, bai daɗe ba face kaɗan, hatta mata, har ya rasu sallallahu alaihi wasallam.
Kaga sahabiya ce ta ce hatta mata, har ya mutu. Amma yanzu sai ga wasu za a ba za a ce annabi ya mutu ba, saboda suna so su mayar da shi Allah. Sai ka ji suna cewa wai annabi ya faku. Kai har yanzu baka san annabi ya faku ba ko? Wai annabi baya mutuwa, ku yayi a wani waje. Kaga wannan rashin hankali. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar muminai Aisha radiyallahu anha, budurwa ɗaya tal a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta ce tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala laha, ya ce da ita, tawafuki bil baiti, ɗawafin da kika yi a Ka'aba, baina Safa, tsakanin Safa, wal Marwa, da kuma Marwa, yakfiki, ya ishe ki, li hajjiki wa umratiki, da kuma umararki. A wannan hadisin rawahu Muslim, ruwayar Imamu Muslim ne. A hadisin sama kuma rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan, ko ruwayar Imamu Abu Dawud ne. Me yasa malam ya kawo mana wannan hadisin a nan wajen? Abinda malam yake so ya nuna mana shi ne, shi wani alhajin da yake kirani, kun san kirani, kun san ifradi, kun san tamattu'i, duk mun yi bayani. Alhajin da yake kirani shi kam ɗawafi ɗaya sa'ayi ɗaya ya isar masa. Shi yasa annabi gashi ƙarar icewa Aisha, ɗawafuki bil baiti, ɗawafin da kika yi a Ka'aba, da kuma ɗawafinki baina Safa wal Marwa, da ɗawafi da kike tsakanin Safa wal Marwa, yakfiki, ya isar miki, li hajjiki, ga hajjinki, wa umratik, da kuma umararki. Ya isar miki, ba sai kin wa hajji daban kin wa umara daban ba. Shi yasa ma nace muku lokacin da muna magana akan a kirani da tamattu'i, nace muku wasu daga cikin magabata suna cewa kirani tamattu'i, saboda suna ganin wanda yake kirani yana samun sauƙin yin wasu ayyuka, maimakon idan wato ainihin tamattu'i yake ko kuma ifradi ne zai yi ya sake yi, amma in yana kirani zai yi su tare, to wannan zai zama masa sauƙi. Ta wannan wajahin sai suke cewa kirani tamattu'i. Kamar yadda ake cewa tamattu'i tamattu'i, saboda shi kuma alhaji zai yi umararsa sai ya cire ihraminsa, duk abin da yake haramun ne akan alhaji shi yanzu ya dawo halaka gare shi, zai ci gaba da felelansa har yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata, sai kuma ya ƙara maida wato ainihin ihraminsa, sai kuma wato ainihin ranar 10 ga wata, game da muka karanta da ku satin da ya gabata, abubuwa za su ƙara dawo masa halak banda saduwa da iyali bayan ya yi jamratul Aqaba. Ana tare da ni? Yawwa. To a nan wajen wai me ya faru? Aisha radiyallahu anha ta fito aikin hajjin ta ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo Zulhulaifa, ta ɗauki wato ainihin niyya a wajen ta umara. Ana tafiya, ana tafiya, ana zuwa Sarifa, kawai sai jinin al'ada ya ɓarke wa Aisha radiyallahu anha. Ranta ya ɓaci, ta shiga cikin damuwa. Manzon Allah ya zo ya same ta, ya ce, yaya, anafisti, anafisti, nufasi ne ya zo miki? Wannan ma wani karatu ne ka riƙe. Annabi ba ta yi haila ce ta zo miki ba, sai ce nifasi ne ya zo miki. Shi yasa Imam Ibn Hazm ne ce da haila da nifasi ba duk abu ɗaya ne, hukuncin su ɗaya. Gashi haila ce ta zo wa Aisha, amma annabi ya ce anafisti, nifasi ne ya zo miki, yana nufin haila ce ta zo miki. Kuma ita ma bata ce a'a wane irin kuma nifasi ba, sai ta ce eh, bi ma'ana dai da nifasin da hailar abu ɗaya ne. Sai ce to ki yi haƙuri, wannan abu ne da yake samun ‘ya'ya mata na annabi Adam, ai ba wata matsala ba ce ba Aisha, ki ci gaba da yin komai na alhaji banda ɗawafi. Ana ganewa? Tana ana haka ranar Arfa sai jininta sai ya ɗauke. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta yi wanka, ta je ta yi ɗawafinta. To bayan ta yi ɗawafin ne kuma sai kuma ta zo tana so sai kuma ta yi wa umararta ma ɗawafi. Saboda me? Saboda da jini ya zo matan nan, Kuma daga baya ta shigar da aikin hajji a cikin umara. Kamar yadda mun tattauna da ku a ɗauko niyya da aka yi daga miƙati, akwai wanda suka ɗauko umara suka shigar. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga malamai suna cewa ya fara labbaika umratan ne, ɗaukan niyya da umara, sannan ya shigar da aikin hajji a ciki. To ita ma Aisha haka ta shigar da aikin hajjinta a cikin umara. Da aka ce ta je ta yi ɗawafi, Allah ya sa an gane, ta je ta yi, sai kuma ta zo take so ta koma kuma ta yi ɗawafi da sa'ayi na umara. Annabi ce mata ba sai kin yi ba, ya isar miki ɗawafinki da kika yi, ya ishe ki hajjinki da umararki. Ana ku ganewa? Amma dai duk da haka Aisha bata yadda ba, ta yi ta bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa ta ɗan uwanta Abdurrahman, ya ce kaga ku je ta yi. Allah ya sa an gane. Kenan dai asali ya isar wa mutum, amma dai Aisha an ce ta je ta yi. Kenan wanda yake nuna kuma ɗin idan tana so ta yi ɗin kuma ba komai in ta yi. Malam ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da su biyun, da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, lam yarmul, bai yi sassarfa ba, fi sab'i, a cikin kewaye bakwan nan, allazi afada fihi, a wanda allazi afada fihi yana nufin tawaful ifada. Rawahu al-khamsa illa Tirmizi wa sahahahu al-Hakim. Idan kun tuna lokacin da annabi ya zo garin Makka, yana shigowa me ya fara yi? Ba ya je ya yi ɗawafi ba ukun farko da me sassarfa. To shi wannan tawaful ifada na ranar 10 ga wata ba haka ake ba, kawai normal ɗawafin ka za ka yi. Ina jin an gane, ba irin wato ainihin wancan ba ne. Ana tare da ni? A wannan ke nuna mana kenan shi ba a yi masa wannan sassarfa ɗin. Malam ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Anas, Allah ya ƙara yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, sallar zuhura. To ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikin hajji. Wannan hadisin yana gaya mana ne ranar 10 ga wata. Kuma mun tattauna da ku jifa kam ai sai rana ta yi zawali ko? To ranar 13 ga wata nake so in ce, ranar 13 ga wata annabi zai bar Makka. Shine yake gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar zuhura, ya sallaci azhar, wal asr, ya sallaci al-asr, wal magriba, ya sallaci magriba, ba kawai tare ba, wal isha, ya sallaci sallar isha, thumma raqada raqadatan, sannan ya dan kishingida kishingida, ya dan yi bacci, bil muhassabi, bil muhassab. Wannan al muhassab sunan guri ne, shine ake ce da shi al ya sunansa al ya sunansa al bataha, al bataha'u wani guri ne a Makka wanda yake karatun sira zai ga a wajen ne aka zauna aka kulla kullalliya wa manzon Allah, aka ce a daina kula su, a daina siyan musu, a daina siya daga gurinsu, a daina kaza da kaza. A wannan guri ne. Wasu daga cikin malamai suka ce me isa annabi da zai bar garin Makka ya zo nan gurin bayan ya yi jifansa na ranar 13 ga wata, ya gangaro ya zo wannan gurin? An ce da shi almuhassabi ne saboda tsakonkwani da suke wajen. Gurin wani gangare ne, kwari ne, kwazazzabo, ruwa ne in ya gangaro da damuna yana bi ta gurin. Duk gunda ruwa yake bi da damuna kwari, za a ga yana tara tsakonkwani. Shi yasa ake ce masa wato kamar ka ce ai mu ma akwai gurare da muke ce masa tsakuwa ko? To kamar ka ce a wannan almuhassab, kamar a ce tsakuwa gurin, saboda yana da tsakuwa aka gaya masa haka. To me yasa annabi ya zo wajen? Wasu daga cikin malamai suka ce godiya yake nuna ga Allah da ni'ima da ya yi wa musulunci, Gurin da aka ƙulla mar makircin da aka yi mar abin da aka yi mar, yau gashi a wajen ya yada sansani, zai gama abin da zai yi ya fita. Summa rakiba, ya je wajen kamar yadda na faɗa bayan ya yi jifa kenan a fahimcan ranar 13 ga wata, ranar ƙarshe ko na ayyamu minan. Annabi da ya zo ya yi jifa, zai yi aljamratu as-sughra ko al'ula, sannan zai yi al'wusta ta tsakiya, sannan zai yi jamratul Aqaba ta ƙarshe ko. Bayan ya yi jamratul Aqaba, mun yi bayani a baya, ana addu'a a ta farko, ana yi a ta biyu, ba a yi a ta uku. Yana yin jifan ta uku kawai sai ya wuce. Da ya wuce bai tsaya a ko'ina ba sai a wannan guri, sai je sansani. A nan ya yi sallar azahar da la'asar, a nan ya yi magriba da isha. Shine kuma sun maraƙa da raƙadatan, ya kuma yi bacci a gurin ya kwana, sai kashe gari kuma sannan ya wuce ita fi Madina. Sun marakiba ilal baiti, sannan ya je, sorry, kashe gari, sun marakiba ilal baiti, sannan kashe gari kuma sai ya tafi ɗakin Allah, Ka'aba kenan. Fatafa bihi, ya yi ɗawafi. Ya sunan wannan ɗawafin? Ɗawaful wada. Kaga ɗawafi guda uku sun haɗu. Ɗawafu alƙudum ko mun yi ɗawaful ifada, sai kuma wannan ɗawaful wada. Ana ganewa? Rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne. Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha. Ya haƙuri sai fa mun gama babin nan. An yi ruwaya daga uwar mumine, Allah ya ƙara yarda da ita, annaha lam takun taf'alu zalika, ita ba ta aikata haka. Aisha in ta aikin haji ba ta aikata haka, bi ma'ana ba ta zuwa wannan gurin ta zauna. Shi yasa aka ce ai abin da ba ta aikatawa annuzula bil abdahi, wannan guri al-muhassab ana ce da shi al-abdah, al-abdahu, ana ce da shi kuma al-batha'u, ana ce da shi al-batha'u, ana ce da shi al-abdah. Wancan gunde da annabi ya sauka, ita Aisha in ta aikin hajji ba ta zuwa gurin ta sauka. Wata ƙulu, tana cewa inna ma nazalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kai annabi fa ya sauka a wannan waje ne li'annahu kana manzilan, saboda shine masauki asmaha li khurujihi, da zai fi masauki da ya gama abin da yake ya fita daga garin Makka, dan masauki ne da yake kan hanyarsa, shi yasa ya sauka a gurin. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne. Wannan ne ya jawo tattauna a tsakanin malamai, wai ka je ka sauka a wannan gurin addini ne ko ba addini ba ne, sunna ne ko ba sunna ba ne, annabi ya yi ne da sunan ibada yana cikin manasik na aikin hajji, ko kuma a kawai dai annabi ya yi ne kamar yadda Aisha ta faɗa saboda hanya ce ya kama shi yana so ya sauka a gun nan ne zai fi daga nan ya wuce. Wanne ne daga ciki? Wasu malamai suka ce ba addini ba ne ba, kamar yadda Aisha ta faɗa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, mustahabbi ne. In ka koma cikin Fathu Zul Jalali wal Ikram, in ji Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ya ce yanzu wannan tattaunawar ma bata taso ba, kuma daina wannan tattaunawa saboda bai ma zai yiwu yanzu ka je gurin ba kwata-kwata ma. Yanzu gine-gine ne na masarautar Saudiya ma a wajen, an ma gina gurin ma. Allah ya sa an gane. Ice za mu dawo a ci gaba da wannan tattaunawar idan Makka ta dawo yadda take da. Amalin ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Ƙala ice umiran nasu, an yi wa mutane umarni. Idan wato ainihin a sahabi ya ce an umarci mutane, an umarci mutane, yawancin lokuta malamai suna cewa wannan umarnin Allah ne ya yi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da umarnin Allah da umarnin manzan Allah kuma abu ɗaya ne. Ina jin an gane, ba dan manzan Allah ɗaya yake da Allah ba fa, Sai dan manzon Allah la yantiqu anil hawa. Tunda kaga yayi umarnin, Allah ne ya sa shi yayi umarnin. Ina jin an gane. To Allah ya yi umarni a Qur'ani ko yayi umarni akan harshen manzon Allah, abu ɗaya ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi isa kan wani a zo ana tattaunawa na addini ya raina ma hankali. Da ayar Qur'ani da hadisi ingantacce nauyinsu ɗaya wajen kafa hujja. Ina jin an gane. Ayar Qur'ani da hadisi ingantacce nauyinsu ɗaya mai wajen kafa hujja, gaba ɗayansu wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Umiran nasu, an umarci mutane, ayyakuna akhiru ahdihim, ya zama aikinsu na ƙarshe, bi ma'ana in sun gama aikin hajji, aikinsu na ƙarshe bilbaiti, ya zama wato ainihin a ɗakin Allah ne. Me ake nufi? Ana nufin ayyakuna akhiru ahdihim at-tawafu bil baiti, ya zama abin da za su yi na ƙarshe shine ɗawafi a ɗakin Allah, shine mai tawafu alwada, tawaful wada. Ku ba gane ba. Daga nan sai kuma gida, sai a dawo wajen su Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a ci gaba da ga inda aka tsaya. Malam ya ce wa an Ibn Zubair, an yi ruwa daga Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da su biyun, da Abdullahi da mahaifinsa Az-Zubair bin al-Awwam. Qala, ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa: salatun, sallah, fi masjidi, a masallaci na, haza, wannan. Wanne ne masallacin Annabi? Wannan, eh? Na wanne? Madina, masallacin Madina. A salatun fi masjidi haza afdalu min alfi salatin, ita tafi falala fiye da salloli 1000, fi ma siwahu, a masallacin da ba shi ba, illal masjidil haram, in ban da masallaci mai alfarma shine Ka'aba. Sai ce wa salatun fil masjidil haram, ita kuma sallah a Ka'aba, afdalu, a masallacin Ka'aba ita tafi falala, min salatin, fiye da sallah, fi masjidi haza, a wannan masallaci nawa, bi mi'ati salatin, da salloli 100. Wannan masallaci ne ke ne falala? Makka. A za ga yawancin sufaye 'yan bida'a dole wai sai sun karyata Annabi, sai sun ci masallacinsa ne ya fi falala. Shi fa da bai ike shi ne mai masallacin fa, shi fa ya ce fa Makka fa ta fi masallacinsa. A me isa malam ya rufe mana babin nan da wannan hadisi? Idan ka kalla tun da muka fara a cikin manasikul Hajj, aikin hajji, ka ji wani abu da ake yi a masallacin manzon Allah na Madina? Eh? Babu. To sai malam ya kawo mana wannan hadisin, mutuna fa a can ma akwai falala a masallacinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan yana nuna mana ziyara fa ba wajibi bace a cikin aikin hajji. Ana ganewa? Wasu da yawa saboda tsabar shirka da ta ratsa su, sai ga jama'a suna cewa su ai su in ba ziyarar ma gara ma ba kasi aikin hajji. To wannan ƙoƙarin dai kai ƙoƙarin ma fifita manzon Allah ne akan Allah. Aikin hajji wa kake yi wa? Allah. Ziyara kuma wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kaiwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su ma a zuciyarsa haka suke ji, sun kaiwa ya Rasulallahi ziyara. Ina jin an gane. To wannan ziyarar, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Ita aikin haji ziyarar Allah ne. Wancan ba fa ce ma ne karkaje ziyara ba, amma sai kake ganin waccan ziyarar tafi wannan, kana nufin wanda ka kai wa ziyara can ya fi wanda ka kai wa ziyara nan.
Wanda ya kai wa ziyara can shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban 'ya'yan adam baki ɗayansu, amma bawan Allah, abduhu wa rasuluhu. Shi kuma wannan da ka kamar nan shi, to wai annabi shi wa ya kai wa ziyarar lokacin da ya nasu aikin haji? Saboda haka mutane su daina damun kansu. Wannan hadisin rawahu Ahmad, ruwayar Imamu Ahmad ne, wa sahahu Ibn Hibban. Imamu Ibn Hibban ya ce hadisi ne wato ainihin ingantacce. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe.